Ya auri 'yarsa Hafsa. Sai na yake cewa gaskiya bai da buƙatar ya ƙara aure ba dan wani kaza ba, dan kaza ba, kawai shi dai baya tunanin ya ƙara aure. Sai yake cewa ai ka ga gara wannan shi ya faɗa min na ɗan ji daɗi, amma shi sai na Abubakar na je na faɗa ya yi shi, ai sai in tunanin ma yarinyar wata matsala ce da ita ko kaza da sauransu. Bayan kwana 2 tafiya ta tafiya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce a tura a gaya Umar zai aure Hafsa. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya tashi ya tafi gurin sai na Umar ya gaya masa cewa wannan shine dalilin da ya sa da ka bujiro min da auren Hafsa na shiru. Ya ce tun da annabi ya ce zai aure ta, bakina ba zai iya cewa ba zai aure ta, sai in ga kamar na ƙi abin da annabi ya ce. Ya ce ni kuma annabi ya ce da ni zai aure ta, ba zan iya furta maka wani abu daga cikin sirrin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To idan kaga kenan ɓoye ne ma aiki, amma idan biki ya zo sai kai ta posting, kai ta kaza, kai ta waye, ranar kaza, ƙarfe kaza, waye waye, wanda bai zo bai maka addu'a, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Ina fata an gane karatu. Saboda haka shine sanarwa. Sannan har yau ya halatta a sanar da biki bayan ma an yi shi da wani abu da bai saba a shari'a ba, ba DJ ba, ba piano ba, ba dina ba, domin mu muna sanar da bikinmu ne yanzu ta hanyar saɓan Allah. Shi yasa Allah yake kwashewa auren albarka. Misali a ce za a samu irin abu wanda yake na gargajiya, shi ma kuma ga mata ba ga maza ba. Ita duffa Laraba su ne abinsu na gargajiya, kawai wani abu ne suke ajiyewa, sai a samu mutum ɗaya yana duk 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 ana ɗan dukansa, kana waje ma za ka jiyo ƙara. To in ka ji wannan ƙara sai ka ce me ake, kuma sai a ce ai wane ne ya auri wancan, sai ka ce to Allah ya sanya alkhairi. Wannan shine nau'i na sanarwa. To kamar yanzu mu ɗauka ba irin wanda ake yanzu ba, na da can na iyaye da kakanni, kiɗan ƙwarya. Kawai ƙwarya za a sa a cikin ruwa, sai a ajiye wata kuma a kan siminti, sai a san samu ɗan kara ko sanda, sai a rinka dukansu, sai su rinka ba da sauti. Idan mutum ya jiyo ƙara a waje zai ce me ake ne na ji ana kiɗan ƙwarya? Ai auren wance ake, ai wane ne ya auri wance. Ba irin kiɗan ƙwaryan da ake a yau ba, don wanda ake a yau ya saba musulunci. Ana zuwa a ɗebo wasu fitsararrun mata su zo su ajiye ƙwaryar, suna duka, suna faɗan maganganu na batsa, suna faɗan maganganun da duk wanda ya ji babu tarbiyya a ciki, ba kaza. Sun tara ƙananan yara maza da mata, ana yi ana rawa, ana juyi, ana kwatanta wasu abubuwa wanda bai kamata a ce ƙananun yara ma sun san da wannan abun ba. Kaga irin wannan an kauce, an yi abun bisa jahilci, an yi shi ba bisa yadda shari'a ta ce ba. Amma da za a yi shi yadda shari'a ta ce kadai, a samu wata tarin kaɗan duka duk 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 daidai da yadda za a ci kara. In akwai wacce za ta iya rera waƙa, za ta iya rerawa wacce take ba ta saba wa shari'a ba. Don ita ma waƙar tana saba wa shari'a, shikenan ta fita, ba daidai ba ce. Ina fata an gane. Na manzo Allah ya ɗan yi gyaggyara a irin wannan munasabat ɗin. Akwai lokacin da aka zo ana aure a gidansa, mai rera waƙar ta fara cewa wa fi wadinan nabi ya'lamu ma fi gadi. Tana zuwa kan wannan gabar, manzo Allah ya ce ku dakata, a kirawo ta, a ce kuma ta tsaya haka. Ya gaya mata cewa bai san gaibu ba, saboda ita ta ce ai a nan gidan ma akwai wani annabi ya san abin da zai faru gobe. Annabi ya ce da ita ban san gaibu ba, kuma a tsaya da waƙar haka, sai ki bari in kin ilimi kiyaye haka. Akwai shi ma wanda na taɓa ji, ban san ingancin hadisin ba, suka zo suna atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula Saudatu, ko wace ce malam ma atainakum, da ba dan Saudatu ba da ba mu zo muku ba. Sai annabi ya ce a'a, ku ce walaula da'atur Rahman malam ma atainakum, da ba dan biyayyar Allah ba da ba mu zo muku ba. Kun ga sai annabi ya musu gyara, ya musu kaza kaza da sauran. Kamar irin da abu da ake da na iyaye cewa ga yar ku dai, ga yar ku dai, waye waye, an za ka yarinya gidan miji a tafi ana faɗa dan kan wani ya je ya faɗa abin da yake ba shi kenan ba ko ba na daidai ba da sauransu. Ina fata an gane. Sai aka sanar da aure ya halatta, za a iya sanarwa, amma a kula a kiyaye kar a sanar da shi ta hanyar da shari'a ta haramta, ko a sanar da shi da abin da yake saɓan Allah. Lalle wannan na iya janye albarka a cikin aure sosan gaske. Don a yau har idan mutum ya yi aure bai dina ba, bai yi kaza ba, wai ana ganin talauci ne ya hana shi.
Ana ganin rashin ba shi da kuɗi ne, rashin kaza ne. Kai kuma tsoron wai kada mutane su ce ka gaza, wai sai ka shiga wai ka yi saɓon Allah saboda kar a ce ka gaza. Ya kamata ka karanta wa kanka cewa iƙina'in nas, ka yi iƙina'in mutane, kowa ya yabe ka, a ce kana da kuɗi, mutumin kirki ne kai. Duk duniya ba a taɓa samun wanda ya samu wannan ba, kuma ba za a fara a kanka ba. Ba wani ɗan adam da aka same shi a duniya aka ce ya yi ikina'in mutane, kowa na duniya yana yabansa, yana cewa wane yana da kuɗi, wane mutumin kirki ne. Ba a samun wannan. Saboda haka ka cire ta daga cikin zuciyarka, ka yi abun da zai nema maka yarda Allah, kada ka nemi yardan mutane. Ina fata an gane. Ka bar ɗan adam, ka kama mahaliccin ɗan adam, sai ka zauna lafiya. Abin da muke mantawa kenan, sai mutum ya zo a lalle shi kar a zage shi, a lalle shi kar a ce ya cika iya yi, kar a ce ya cika zafin addini, kar a ce kaza kaza da sauransu. To amma yana so a ce dan wuta ne, yana so ya je shiga aljanna a tara ƙofar. Sai ka karanta a kanka wannan: in na ji tsoron wannan, me yasa ba zan ji tsoron wancan ba, da sauransu. Sai ga ana rubutawa, ana kaza, har ma miji ya zo ya ce ba shi da kuɗi, uwar ya ta cire 100,000, 200,000, a je a kama kuɗi, ta zo ta yi dina, amarya ta fito, ango ya fito, uwar amarya ta fito, uwar ango ta fito. In wannan tawaga ta shiga, ta yi rawa, ta yi juyi, ta yi gumi, sai ta fito, sai wannan tawaga ta shiga, ta yi rawa, ta yi. Yanzu ina arziki a cikin wannan? Ina zaman lafiya a cikin wannan? Ina mutunci a cikin wannan? Yanzu mijin yarkin da kika zo kina juya baya a gabansa kina rawa, zai ƙara ganin ki da mutunci? Zai ƙara raga wa yarki? Saboda ya san waye yar waye aura da sauransu. Matar da ta zo a gaban jama'a tana rawa, tana juyi, tana kaza da sunan wai kai matarka ana murna, ita ce wacce za ta iya kiyaye maka sirrinka? Bata kiyaye dokar Allah da ya halicce ta ba, sai kai mijinta za ta kiyaye dokar ka? Ta yaya? Ba zai yiwu ba. Saboda haka tun mu ne muke barin gini tun ran zane, mu muke barin gini tun ran zane, sai mutum ya rushe gidansa da hannunsa, sai ya zo kuma ya rasa yadda za a yi gida ya dawo daidai, ya rasa yadda za a yi a setu, saboda ka riga ka rushe abu, ka riga ka saki tafarkin daidai, ka saki hanyar da za a bi a tsira. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ya ba mu ikon kamantawa. Kuma abin da zan faɗa a ƙarshe shine, gyara shine har sai ranar da iyaye suka yarda da cewa aure ya dawo hannunsu, ya fita daga hannun iyaye mata. Amma wallahi azim, mutukar aka ci gaba da barin aure a hannun iyaye mata, to abin da za a gani nan gaba ma wallahi za a yi mamaki. Me isa muke ƙwace wani abubuwan daga hannunsu lokacin da muka ga taɓarɓarewar ta yawa? In su suke kai lefe, sai ka dace yanzu a dawo maza su rinka kaiwa saboda ana samun matsala. To me isa ba za mu karɓe ragamar komai da komai daga hannunsu ba, sai dai a bata labari? Baba shi zai kirawo matarsa ya ce da ita, ‘'yata wance, wane ya zo zai aure ta, saboda haka yanzu za su yi magana, in an gama daidaitawa ya faɗa, zan zo in miki bayani, ki ji ya za a yi, ya kaza ya kaza. Wai amma yanzu uba yana zaune ne, mace za ta zo ta ce da shi, ai wance ya zo, wane ya zo, wane ya zo, kuma mu ba shi za mu ba ba saboda wance kaza, wance. Ita fa mace duk hanyar da za ta bi ta tabbatar abin da take so, ta tabbatar da abin da take so ta tabbatar, wallahi sai ta yi. A nan nan mata suke zuwa, idan abu bai ya fita a ransu, su zo su haramta wa mijinsu yin wani abu na alkhairi, saboda wannan abun bai dace da halinsu ba, bai dace da ɗabi'arsu ba, bai dace da kaza ba. Kuma shi ba zai bincike ba, kawai sai ya zauna akan haka, shikenan sun haramta masa. Nawa nawa mata suke irin wannan? Kai, akwai telan da muna tattauna da shi, yake cewa shi idan ya wa yara ɗinki, baban yaran namiji yana bugo masa waya ce, "Kakka wa yara na matsatsin kaya." Ita kuma uwar yaran za ta kirawo shi a waya ta ce, "Ni matsatsin kaya nake so a yi musu." Idan kayi an kawo ɗinkin ya tambaye ka, kawai ka ce kai ma mistake neman cewa kai kayan aiki yi maka yawa, kawai kai musu haka. Shi kuma ya ce ba zai ci amana ba, yanda baba ya ce haka zai ya ce wallahi.